Tsaya, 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 tsaya. Albishirinku, fari ko ja, yau kotu za mu je mu ji wace wainar ake soyawa. Amma kafin mu tafi, ina so ku yi comment a wannan bidiyon. Ku faɗi kalma ɗaya rak da kuka sani ta Fulatanci, ko kuma ku ce Janguɗo na Kande. Ku faɗi komai ma, amma kar ku ce kimashin.
Kotu ta tabbatar da hujjojin kowane ɓangare, ta kuma fahimci bayanansu. Wannan kotu ta yi nazari a kan hujjojin da aka gabatar mata tare da shaidu, inda wannan kotu ta tsaya a matsaya a kan wannan kes ɗin. Kotu ta tabbatar da Baba Ladi da aikata zamba tare da damfarar Alhaji Bukar. A saboda haka wannan kotu mai girma ta yanke wa Baba Ladi hukuncin shekaru 5 a gidan gyaran hali, ko kuma zaɓin tarar naira 550,000. Saboda haka, idan akwai wanda zai tsaya mata, to za ta iya samun 'yancinta. Idan akwai wanda zai tsaya wa Baba Ladi, to ya tashi tsaye.
Ka, amma Radu Hausawa akwai mugunta. Za su bari wannan tsohuwar matar ya tafi gidan yari ya shekara 5 saboda tsayuwa kawai? Ka, Radun Allah sai na cece shi. Ranka ya daɗe alƙali. Mun tsaya mishi.
To alhamdulillah, tunda an samu wanda zai tsaya mata, Baba Ladi ta sami 'yancinta, bi ma'ana za ta iya komawa cikin 'yan uwanta don ci gaba da gudanar da rayuwa. Kai kuma bawan Allah, yaya sunanka?
Sunana Janguɗo.
To Janguɗo, za ka biya tarar naira 550,000.
Kai, ka ce me?
Za ka biya tarar naira 550,000 don wannan baiwar Allah ta sami 'yancinta, kamar yadda ka faɗa cewa ka tsaya mata.
Kashe 550,000?
Ƙwarai kuwa.
To Radu mun zauna mishi. Kai, mun kwanta mishi.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.